Da son ganinka. Shi yasa kullum nake gaya ma mutane, ku dinga kyautata ma matan. Kyautatawa yana daga cikin abin da zai sa mace ta dinga zaƙuwa. Ko kuma idan saurayi ne da budurwan shi, ka ga magana halfway, irin ka fara magana ka ce bari in muka sake haɗuwa dai na ci gaba miki da wannan labarin ko wannan magana, zai sa ta dinga zaƙuwa tana son ganin ka. Wani sirri ne wannan wanda ba kowa ne ya san shi ba, amma a matsayina na mace na gaya muku. Ok, zai sa ta dinga natsuwa ta ganka, zai zama kaman ka bar mata tabo kenan a cikin zuciyanta. Za ta dinga yawan tunanin ita kaɗai, sai ka ji tana murmushi. Kullum kai ne za ta dinga tunawa a cikin zuciyanta, ba za ta tuna kowane ɗa namiji ba idan har ka yi abin da ya kamata. Abu na uku shine ka zama mai rufin asiri. Idan na ce ka zama mai rufin asiri, ina nufin ka zama mai tattali, mai kuɗi. Shi yasa kullum ina advising matasa su tashi su nemi halalinsu. Ba wai ka haukace ka je kai ta neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa ba. Ka nemi halal ɗinka, ka yi addu'a, ka zama mai ibada, kana addu'a Allah ya sa maka albarka a cikin neman ka. Saboda kowace mace fa da ka gani tana son jin daɗi. Duk macen da kaga tana wahala, wallahi ba san ranta ba ne. Ba macen da za ta so ta kai kanta inda za ta wahala. Idan ka zama mai rufin asiri, shi ne za ka samu daman kyautata mata ko ɗan yaya ne. Wannan kyautatawan zai sa ta riƙe ka a zuciya, ta dinga ganin ka cancanta. Ta yi sa'an miji, ta dinga yawan tuna ka, ta dinga yawan expecting yau kuma da me za ka zo mata. Surprises ɗin nan kana mata surprise, ba wai sai masu kuɗi ne kawai suke surprising mata ba, a'a. Surprise komi ƙanƙantan abu, wallahi ɗan kunnen ₦20 idan ka siyan ma mace a matsayin surprise, tana jin daɗi, tana jin daɗi. Sai dai akwai masu rainuwa, amma duk macen da take son ka, kai mata wannan, wallahi za ta ji daɗi. Aka ce duk wanda ya baka kaɗan, ran da ya samu mai yawa, mai baka ne.